To a sanata dai alhamdulillah akwai wani bawan Allah wanda yake da suna Alhaji Murtala wanda yake garin Nijar a zaune, ya ce sanata Tawa a baki ₦2,000. Me zaki ce wa Alhaji Murtala?
To Alhaji Murtala mun gode.
Kuma Ya ba 'ya'yanki, ya ba ɗanki wato ga garkuwar Yahayan Tarasa, shi ma an ba shi ₦4,000.
Allah ƙaro arziki. To mun gode.
Ya ce shi ma gashi a bashi, an ba Lagada 2,000.
To mun gode mishi, Allah ya ƙara buɗe. Mun gode. Kuma masoya ku yi haƙuri, kwana biyu kun ji ba kwa jina. To ko gidan wasa ba na lekowa sosai kwana Yauwa, ku yi haƙuri dan Allah masoyana.
saboda duk ta rami kun ga sanata ta sha duka. Ta sha duka duk ta faɗa.
Za ku ji ni a cikin natsuwa.
Za ta zo studio za mu hira da ita.
Allah yadda zan Insha Allah.
Za ta zo studio.
Masoyana ina gaishe ku, ina gaishe ku.
Za ta zo.
Inda fans ɗina suke na gode, ina gaishe ku dubun masoya.
Saboda sanata wuya take ci kwana biyu shi yasa Ta ce tana nan.
Wallahi ba wani wuya. Yi min uzuri, kwana biyu gidan wasan ce ta zame min rubi-rubi yasa ba na shiga.
Saboda dukan ki ake a baibai.
To haka dai ka ce.
To ba matsala.
Haka ka ce, tunda Allah ya kawo ni ai zan gani da ido na.
To Lagada, Alhaji Murtala na Nijar ya ce a baka ₦2,000 daga garin Nijar. Alhaji Murtala ya ce a baka ₦2,000. Masoyin gura mata ne amma ce kana burge shi, kai ma ga ₦2,000 ya ce a baka. Me za ka ce?
To Alhaji Murtala, ina maka fatan alkhairi, sai na shigo garin Nijar insha Allah wajen ka samu malami mai kwari ka ni da shi. Da Allah taimaka wannan miliyan ɗin na ga mace budget ɗinta, wallahi Allah zan sai akuyoyi da ita, taimaka dan Allah. Ina maka fatan alkhairi, nagode, nagode.
To Alhaji Murtala, ga saƙon ka ya zo hannun Lagada, ₦2,000. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar gani ga garkuwan Yahayan Tarasa. Garkuwan Yahayan Tarasa, ga wani sako in ji Alhaji Murtala wanda yake zaune a Nijar. Ya ce a baka ₦4,000. Me za ka ce wa Alhaji Murtala wanda yake zaune a Nijar? Me za ka ce wa Alhaji Murtala?
Babu abin da zan ce wa Alhaji Murtala sai dai ce gaskiya ina godiya da irin kulawar da yake ba mu, sannan kuma muna alfahari da shi. Muna fatan Ubangiji Allah ya kara mai lafiya, daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Yadda ya riƙa kuma Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri ikon da abin da yake so mu yi masa.
Gaskiya ne. To amma Alhaji Murtala ya ce ka ci gaba ba da ƙoƙarin da kake yi, saboda yana ganin ƙoƙarin da kake kamar yadda kake da zafi, ya ce kakka saurawa wa Jamus da Kudawa, in ji Alhaji Murtala.
Ya Allah ya da wannan alwashin shi ne sai an cika masa, Allah ya daraja Annabi Muhammad Rasulullahi.
To ga kuɗi ₦4,000 gashi riƙa sama harkona. To ga kuɗi Alhaji Murtala, ga saƙon ka ya zo gurin garkuwan Yahayan Tarasa, an ba shi wannan saƙo na ₦4,000. Garkuwan Yahaya ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki.
Ubangiji Allah ya kara masa lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda idan ba ku manta ba a baya kun ji yadda muka tattauna da cewa in Allah ya so ya yarda za mu dinga kawo muku ɗan program lokaci-lokaci idan Allah nuna mana. Wato duk sati muke so in Allah ya yarda za mu dinga ɗan karanto wa masu saurare kamar comment wanda suka yiwo mana a cikin wannan gidan da TV namu mai albarka, kamar yadda kuka kallo na Musbahu Kano YouTube. To alhamdulillah dai har ila yau muna jin daɗi da mutane da suke bibiyan mu kuma suke ba mu shawarwari na wanda muke nema kuma wanda muke jin daɗi da waɗanda za su ce mana ga yadda suke so a yi musu kuma a yi musu, mu muna jin daɗi. To alhamdulillahi yanzu dai za mu fara wannan ɗan tsokaci na program da za mu yi a wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu a hankali game da wannan abu da za ku ji a wannan lokaci. A yau dai za mu yi wannan program kuma Allah da duk sati idan mun samu lokaci kuma Allah da za mu dinga kawowa game da mutanen da suke kawo mana, game da mutanen da suke kawo mana, suke yi mana comment kuma muke ansawa. To akwai na farko wanda za mu ce akwai wani ana kiransa da Nura Muhammad. Wato Nura Muhammad ya yi mana comment wanda Nura Muhammad yake cewa Allah ya ƙara taimako Musbahu Kano. To alhamdulillahi Nura Muhammad, mun ji daɗi da wannan addu'a da kai mana, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma kai ma Allah ya ƙara taimaka mana akan, Allah ya ƙara taimaka maka akan harkar neman abincinka gabaki ɗaya. To akwai kuma na biyu shi ma wanda yake da suna Yahaya Zakari, shi ma awa 4 ma kenan da ya yi Ya yi mana shi ma wato ainihin comment a comment section ɗinmu, wanda in ba ku manta ba mun ba da option guda biyu wanda muke cewa da duk wanda yake so a sa dambe complete ya gaya mana, da kuma wanda yake so a sa a minti 10. To alhamdulillahi, Yahaya Zakari shi ma ya ce yana da buƙata Musbahu Kano a dinga sa mana wannan bidiyo na dambe complete wanda muna kallo a wannan lokaci muna jin daɗi. To alhamdulillah, Yahaya Zakari, sakonka ya zo kuma mun gani, kuma kai ma mun karanta insha Allah rabbi. To a na uku kuma alhamdulillah akwai Zakiru Zaki, shi ma wanda ya ce masha Allah Musbahu Kano, muna godiya da wannan wasanni da kake kawo mana na wasan damben gargajiya a Najeriya. To alhamdulillahi, Zakirullah Zaki, mun ji daɗi da wannan comment kai ma da kai mana, kuma mun ga comment ɗinka mun ji daɗi. To a gaba dai kuma muna da wani shi ma wanda yake Iliyasu a Rasta, wanda yake a zaune a Nijar, shi ma wanda ya yi mana comment wanda yake cewa assalamu alaikum, barka da yau Musbahu Kano, daga naka masoyinka na 'yan damben Gurmaɗa, mai son 'yan damben Gurmaɗa. Ni ya ce ni ɗan Nijar ne mazaunin Libya a Tripoli. Ka ce wa Bahagon Mai Bulala, ka ce wa Bahagon Mai Bulala da Alkansila muna jin daɗi da abin da yake faruwa a damban da suke yi, a damban da suke bubbuga mana, muke jin daɗi a wannan lokaci. To alhamdulillahi, kai ma saƙonka wato Iliyasu Rasta, mazaunin dan Nijar, mazauni wanda yake a wannan a garin Libya. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da wannan magana taka a wannan lokaci, kuma wannan saƙo naka kai ma ya zo kuma duk duniya insha Allah gashi ana ji kuma za su ji da wannan saƙo naka. To alhamdulillah, a gaba gaba dai kuma muna da wani wanda yake da suna da Umar, wanda yake da suna shuma Umar Hassan, shi ma wanda ya ba mu saƙo, shi ma wanda yake cewa Musbahu, ina maka fatan alkhairi, gaskiya kana ƙoƙari, Allah ya taimaka. To alhamdulillahi, ni ma kuma na ji daɗi da wannan saƙo naka Malam Umar Hassan, da wannan yaba min da kai da ƙoƙari da nake yi, ni ma na ji daɗi, Allah saka maka da alkhairi a wannan lokacin. To alhamdulillah dai har ila yau dai muna ci gaba da dubo sakonninku. Akwai shi ma wani wanda yake da suna Abubakar Muhammad Aliyu, shi ma wanda ya turo da sako cewa Musbahu Kano, haka Allah ya so. Gaskiya ne, haka Allah ya so da ikonsa. Alhamdulillahi Abubakar, kai ma mun ga sakonka da wannan sako da ka turo, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai Sani Bodinga, shi ma sakonsa mun gan shi wanda ya yi mana ta comment section, wanda ya ce Bahagon Alkawoji, Allah ya ƙara zafin hannu. To Bahagon Alkawoji ya ce Bahagon Alkawoji, Allah ya ƙara zafin hannu. To da alama dai bawan Allah nan a ɗan Gurmaɗa ne, kuma 'yan Gurmaɗa za su ji su ma wannan saƙo naka a wanda kai wa ɗan wasanka addu'a, wato musamman shi Bahagon Alkawoji da kace Allah ya ƙara zafin hannu. To da yawa. To har ila yau dai masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah rabbi za mu dinga bi lokaci lokaci muna ɗauko muku wannan comment na bayan Allah wanda suke yi mana akan harkar wasan gargajiya da suke yi. A haka ne za mu dinga jin korafi na wasu bayan Allah waɗanda suke kawowa, kuma a haka za mu dinga ƙoƙari muna ɗan bayyana wa masu saurare suna ji a wannan lokaci. To har ila yau dai muna kan cikin duba, akwai kuma wani bawan Allah shi ma wanda yake da suna Malam ok, wanda ke Map Multimedia Hausa TV, shi ma wannan da channel ɗinsa, shi ma wanda ya yi mana sako a jiya, kwana ɗaya kenan shi ma da sa saƙon, ya ce a sanya shi ga baki ɗaya ya fi a raba shi daban-daban, ana Ya fi a raba damban daban-daban. To alhamdulillahi, a Multimedia Hausa TV mun ga saƙonka, kuma masu saurare duk suna bi kuma suna ji a wannan lokaci, kuma mun ji daɗi da wannan saƙonni da kuke turowa. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma mai suna Usman Yunusa, shi ma jiya da ya turo da saƙo ya ce a sa mana complete, amma a ci gaba da ƙoƙari kamar yadda ake yi ake ɗorawa da wuri. To alhamdulillahi, Malam Usman, na ji daɗin wannan bayani naka. Za ku ga wani zubin idan mun tashi, wasu ma suna cewa idan ana yin dambe suna so a dinga musu reply bayan an yi kisa, su ƙara ganin an ƙara maimaitawa, an sawo musu don su dinga jin daɗi. To alhamdulillah muna sawa. Wani zubin yana ɗan ɗaukan mu lokaci ne, saboda sai ka tsaya ka editing, ka gyara, ka duba, ka ga abin da ya kamata ka cire da wanda ya kamata ka bari, sai ka bari ka gyara. Saboda haka ku dinga yin haƙuri, ko da kun ga bidiyon mu bai sauka da wuri ba, ku yi haƙuri, muna nan muna editing ne don mu gyara muku, ku ci gaba da kallo, ku ji daɗi, ku nishaɗantu a gurinku. Kuma in Allah da muna nan za mu dinga ƙoƙari muna yi muku wannan replay ɗin, duk da wasu sun ce ba sa so, duk da wasu sun ce ba sa son replay ɗin a wannan lokaci kamar haka. To masu kallon mu da sauraron mu dai, ku ci gaba da inda muke gaya muku a wannan lokaci. Muna gaya muku mutanen da suke turo da comment a wannan lokaci, kuma insha Allah rabbi ba za mu daina ba, tunda abin ne dai da yawa, sai dai wanda muka dan ɗauko. Akwai wani bawan Allah shi ma Mudan Sira Abubakar, wanda ya ce gaskiya hakan yayi, ba shi da matsala, masha Allah. To hakan alhamdulillahi, Mudansiru Abubakar, kai ma mun ji daɗi da wannan bayani. Akwai Aliyu Suleiman shi ma wanda ya ce ka sa wasannin manya kurum. To mun gode Malam Aliyu, kai ma da wannan lokaci da shawara da ka bayar. Sannan akwai Tasi'u Mato shi ma wanda ya ce ake sa shi duka. To Malam Tasi'u, kai ma mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai Yakubu ne, to shi ma dai alhamdulillahi mun ji daɗi da wannan sako da ka bayar, ka ce masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. To godiya muke Malam Yakubu mai jari ya. To alhamdulillahi mun gode, Allah saka da alkhairi. Akwai Nasiru Garba shi ma wanda ya ce a sa shi complete, shi ma muna godiya da wannan shawara da ya bayar. Sannan akwai kuma ma wanda shi ma ya ba da shawararsa, shi ma ya ce Musbahu Kano a sa wannan bidiyo complete, muna jin daɗin kallo a haka. To alhamdulillahi shi ma mun ji daɗi da wannan comment nasa. Sannan akwai Ali Abdu shi ma wanda ya yi comment ya ce a sa ga baki ɗaya, shi ma mun gode. To fa masu comment ɗin da suna da yawa, sai iya wanda muka gani, wanda Allah ya sa hankalinmu wannan din muka je kansa kafin wani lokaci kuma za mu ci gaba. Akwai Usman Abba shi ma wanda ya ce a sa gaba ɗaya, shi ma mun gode da wannan shawara tasa. Sannan akwai Mu'awiya Mu'awiya shi ma wanda ya ce muna son a kawo duka. To shi ma wannan sakonsa ne shi ma da ya bayar, mun gode. Sannan akwai Soja Sani shi ma da ya ce masha Allah Malam Musbahu Kano, muna jin daɗi da wannan program da kake yi mana. To alhamdulillah shi ma mun ji daɗi da wannan abin nasa. Akwai Yakubu shi ma wanda ya ce fatan alkhairi Malam Musbahu Kano. To alhamdulillah ni ma ne muku fatan alkhairi da wannan sako da kuke bayarwa a wannan lokacin. To a kada ku manta da cewa dai kuna ta ɗan ƙaramin channel naku mai albarka na Musbahu Kano YouTube, wanda muna fatan nan gaba da ƙoƙarinku da addu'arku ya zama shi ma wanda ake faɗa a duniya. To alhamdulillah mun gode Allah. Akwai wata baiwa Allah ita ma Amina Halluru Liman, ita ma ta ce Musbahu kazan sawa ka dinga kazan sawa duka. To mun gode Malama Amina Halliru, ke ma mun ji saƙonki kuma mun gode, akwai dan alkhairi. To mun gode Malam Nasiru Muhammad Nasir da wannan saƙo naka. Akwai kuma Abubakar Muhammad shi ma wanda ya ce masha Allah Musbahu Kano, shawara ta a riƙa sawa duka amma a riƙa yankewa. To insha Allah rabi za a dinga sawa a dinga yankewa, amma misali ba mu gane yankewar taka ba, a dinga yanke damban ne ka a sa duka ko kuma a dinga ragewa. To in Allah da dai za mu bi mu duba da wannan shawara taka kai ma, kuma mun gode. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma Nura mai kwazo shi ma, to shi ma ya ce dai alhamdulillah ya yi dariya, kuma mun gode Allah mun ga dariyarka a wannan lokacin.
To akwai wani bawan Allah Hamza Mas'ud, shi ma wanda kwana biyu da yiwo mana shi ma nasa saƙo, wanda ya ce Manu bai yi damba ba ne. To amma ni ya yi dambe, ina ji yanzu kaga damban nasa daga baya, dan saƙon naka ya kwana biyu, alhamdulillah. To amin. Akwai kuma baiwa Allah nan da ya wacce ta kuma dawowa, Amina a Halliru Liman, wacce ta ce gaskiya ban ji daɗin faɗuwar Ramadan ba. A Musbahu, ka ce ma Ramadan ya yi haƙuri. To ya za a yi? Ai shi dambe ɗan a faɗi ne, kuma ɗan a yi ne ɗan a faɗi. Allah yana ba da nasara wataran, kuma in aka san haka ya zo sai a runguma a yi haƙuri. To Ramadan dai ya riga ya faɗi, amma a ga magoya bayansa suna ba da haƙuri. To ya yi haƙuri, a yi haƙuri. To ya za a yi in ma ba a yi haƙuri ba? Dole a yi haƙuri. Mun gode Amina da ke ma wannan saƙo naki da ya zo, kuma Allah da Ramadan yana jinki zai ji wannan saƙo naki. To alhamdulillah, akwai wani shi kuma Easy Sale, shi ma wanda ya faɗa ya ce a gaskiya ban ji daɗin faɗuwar Ramadan ba, ina jajantawa ɗan Liti da dukkan masoyan Ramadan, amma babu komai, akwai sauran dambe ga mai rabo, akwai samban dambe Mai Takwasara ga Manu, ga kuma yaranmu yan gurin maɗa Manu, ga Alƙanin Bello, ga su Garkuwar Cindo, ga to duka dai akwai wani 'yan dambe, amma su wannan manyan babu su a cikin wannan damben gasa. Bawan Allah shi ma Aminu Tsalhatu, shi ma wanda ya ba da nasa sako. To masu kallon mu da sauraron mu dai za mu dan dakata a wannan lokaci saboda wannan sako na mutane in muka ce za mu ta karanto shi za mu kwana, za mu dinga ebowa ne. A yanzu dai za mu tsaya daga kan saƙon Musa Imam, wanda shi ma ya yi wannan saƙo ya ce mu je zuwa dai. To a Malam Musa Imam, kai ma mun ji sakonka, da fatan a duniya za ta ji ka a wannan lokaci. Ka ce mu je dai zuwa, to mu je dai zuwa da saura kenan, ba a gama ba kenan. To za mu je, mu muna nan kan hanyar tafiya, mu je zuwa din. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, mun dan dakata akan wannan sako, kuma in Allah da ku ci gaba da biyo mu, ku biyo mu bashi in muna raye. In Allah da lokaci lokaci za mu dinga ɗauko wannan comment na bayan Allah muna karanta muku, kuma muna dubawa da wasanni da muke kawo muku kuke jin daɗi a wannan lokaci. Kuma ta wannan hanya ta comment section, ta nan da muke samun saƙonninku da duk abin da kuke so wanda za mu gyara mu ji daɗi, kuma ku ji daɗi ku ci gaba da kalla. To alhamdulillah, ni dai ni ne na kure musu bawo Kano YouTube, kuma an Allah da duk lokaci lokaci za mu dinga kawo muku wannan sako. To maganar kamar yadda kuka yi magana a saƙonni a baya, na ji wani bawan Allah yana cewa Musbahu Kano, me yasa baka haska mana bidiyo live? Gaskiya ne magana ka, kwanaki mun fara haskawa live. Live shi a ka'ida in mutane ba su sani ba ne ba, wani zubin in ba ku sassanar za ku haska live ba, in ba a lokaci ɗaya mutane za su bi wannan sanarwar taku duka su raja'a a kai su kalla ba, to wasu ba za su sani ba, sai ka gama haskawa live din kuma wasu ma ba su san kayi ba. To amma da ikon Allah muna sa ran in wasa yayi nisa, in za mu haska live, ya rage saura kwana 2, za mu yi ta sanarwa. Sannan abu na farko, wanda yake so zai dinga ganin bidiyoyin mu live wanda muke haskawa, to yayi ƙoƙari yayi mana subscribing wanda bai yi ba. In yayi subscribing, daga mun tashi ya haskawa, ta subscribing ɗin nan zaka ga sako ya shigo maka, ga yanan ma mun fara haskawa live, kawai sai ka daga, sai ka tura, sai ka ci gaba da kalla a wannan lokaci. A koda yaushe dai ni ne naku, kar ku manta da ni Musbahu Kano YouTube, wanda nake cewa za mu a wannan lokaci mu huta lafiya da ku, kuma ku mu huta lafiya ga baki ɗaya. Ku ci gaba da kallon mu, muna kawo muku wasanni na nishaɗantarwa in Allah ya to. A ala kulla halin, akwai wani bawan Allah ba zan manta ba, na manta da saƙonsa guda ɗaya, wanda shine na fara dubo saƙonsa, wanda ya ce Musbahu Kano, da Allah da Annabi muna buƙatar waƙar ka sa mana waƙa ta wani bawan Allah, wato ta Ebola, wanda muka ji wato labaran ɗan Gwamba ya masa. To wannan waƙa da ka ce a sa, eh hakika dai muna sa waƙoƙi da yawa wanda kuke jin su na dambe a wannan lokaci a cikin channel ɗinmu. To amma da ka ce a sa, ba za mu manta da kai ba. Yanzu za mu ɗan lalubo wannan waƙa mu ɗan sa maka, koda ta ɗan sakwanni ce, koda ta san sakwanni ce wacce za ka gani ka ce an tuna da kai, an sa maka waƙar da ka nema a wannan lokaci. Insha Allah rabi, yanzu muna kan nemo ma wannan waƙa ta Ebola wacce ka nema, koda ta
Wane ka matsa in zan yi waƙa.
Shi kare ba ka ba ni komi.
Amma ko ba
Haka kawai.
Ya
To inda mutum bai ra'ayi na. To in ko mutum bai ba abinsa.
Imanin to a masu kalmar da sauraron mu dai, alhamdulillah mun dan taba ka, ka ji wannan waƙa wacce ka nema mu sa maka ta Abdulrazak Ebola, mun dan taba ma ita ta yan sakwanni. Kuma ku biyo mu insha Allah da duk waƙar da kuke so, in Allah da in dai muna da ita za mu dinga dan sawo muku ita a wannan program da muka kirkira, wanda za mu dinga yi muku shi in Allah da a duk sati in muna raye, in ma kafin satin ne in Allah da za ku dinga tsintan mu da shi, don da sunan shirin tunawa da masu kallon mu. In Allah ya yarda wannan shiri da muka ɗauka za mu fara, zan fara shi, ku yi mana addu'a Allah ba mu ƙwarin gwiwa yi, saboda abubuwa suna yi mana yawa da yawa na ɓangaren aiki. Amma Allah da in dai da lokaci insha Allah za mu dinga dan ɗaukowa jefi jefi muna yi muku wannan shiri wanda tunawa da masu kallon mu. Masu kallon mu kuma za su ji daɗi da saƙonnin da suke turowa, su ji muna ɗan bibbiya muna karantawa a wannan lokaci. Na gode. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, za mu dinga kawo muku wannan program da muka ɗauka za mu yi muku.